Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Daga Taimako kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ajiyan zuciya Malam Hashimu yayi sannan ya ce, Muhibba, kuna cikin tashin hankali daga ke har mijinki kuna buƙatar taimako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, wai shi ma ce maka yi aljan ce ke tsorata shi? Muhibba ta faɗa hawa yana zubo mata. Zo mu shiga cikin Muhibba, maganan ba ta tsayuwa bace ba. Malam Hashimu ya faɗa yana shiga ciki. Bayansa Muhibba ta bi da saurinta don ta matsa ji abin da ya tsorata Abdulmajid haka. Tsakar gidan suka zauna. Maryam ita ma ta matsa ji abin da ya tsorata Abdulmajid don har ɗakin da suka zauna ta leƙa amma bata ga komai ba. Goge zufa Malam Hashimu yayi sannan ya fara magana. Maryam, Abdulmajid da Muhibba suna buƙatan addu'a don sun haɗu da sharrin aljanu. Ba iya Muhibba aljanun ke tsoratawa ba, har da Abdulmajid. Yanzu ma haka ita ce wacce tsorata shi, shi yasa kika ga ya gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhibba da Maryam suka faɗa a tare. Baba, yanzu har Abdulmajid aljanan ke tsoratawa? Ce mun fa yayi jiya bacci ya lafiya lau babu abin da ya gani. To haka dai ya ce jiya bai rintsa ba, duk inda yayi sai ya ga aljanan. Malam Hashimu ya faɗa yana kallon ɗakin wanda suke zaune, don gani yake kamar zai ga aljanan a ciki. Yanzu malam me abin yi, zama bai gan mu ba. Ai yanzu nan zan je in samu Malam Isa mu yi magana, don dole a samu malamai su taya su da addu'a. Allah ya raba su da sharrin wannan aljana. Idan ba haka ba za ta ci gaba da bibiyan su ne. Dan Allah ki duba fa, ki ga inda Abdulmajid ya firgita. Dole Muhibba ma ta dawo gida, don abin da zai firgita shi kamar haka ba ƙaramin abu ba ne ba. Malam Hashimu ya kira sunan Muhibba wacce take rusan kuka ya ce, Muhibba, duk yanda aka yi, har yanzu kina da wannan halin na waƙe-waƙe wanda na hana ki. Kina zama babu ɗan kwali a kanki, kina shiga ban ɗaki babu addu'a a bakinki. Matuƙar har yanzu kina da wannan halin wanda na san ki da shi, dole ne aljanu su dinga bibiyan ki. Muhibba ta ɗago da sauri ta kalli Malam Hashimu don duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Don hasali ma ko ban ɗaki za ta shiga to da waƙe-waƙe take shiga. Wayanta kuwa kullum cikin rashin caji yake saboda yawan jin kiɗa. Ita ɗan kwali in ta saka a kanta to anguwa za ta. Itan ma tunani ta hauyi yanzu akan wannan 'yan dalilin aljana ta sako ta a gaba? To ba ga arna ba masu yawo babu ɗan kwali a kansu ga ƙarin gashi? Banɗaki ma da cineke suke shiga su fito da cineke sai ita aljana ta takurawa? Ita bata yadda akan wannan dalilin yasa aljana ta takura mata ba. To Abdulmajid fa ai shi ma ta takura masa, shi ma kenan ɗan kwalin zai ɗaura wa kansa? San bata yadda wannan dalilin yasa aljana take bibiyan su ba, mugunta ce kawai. Nasiha shi ma Malam Hashimu yayi mata na in ta san cewa duk abin da ya zayyano tana aikatawa to ta daina, domin dukkan su hanyoyi ne wayanda aljanu za su takura wa mutum. Bangaren Abdulmajid kuwa yana zuwa gida bai zarce ko ina ba sai cikin banɗaki. Dan Allah Allah yake dama ya ƙaraso gidan. Sai da ya samu sama da minti 10 a banɗakin kafin ya fito. Wajen mahaifiyarsa ya nufa wacce take zaune a falo tana kallo. Sallama yayi ta amsa masa tana zuba mishi idanu har ya zauna. Ganin shi a hargitse yasa ta ce masa, Abdulmajid, lafiya kuwa na ganka haka? Ya su Muhibbar? Umma, ina fa lafiya. Aljana ta sako ni a gaba, na rasa me na yi mata. Yanzu ma haka na je gidan su Muhibba sai ya ta biyo ni, ban san me na yi mata ba. Ni ba ni ne na buɗe mata ƙofa ba, amma ta sako ni a gaba. Yanzu haka da zan fita sai ta tsorata ni, sai dai kawai a ga ina gudu, sai ka ce mahaukaci. Don babu wanda yake ganin ta sai ni kaɗai. Abdulmajid ya faɗa cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Shiru Hafsa ta yi ta kasa magana, don abin yanzu ya wuce tunaninta. To wai, me yasa aljanna ta da bibiyan Muhibba ta kuma bibiyan Abdulmajid? Kwantar masa da hankali ta yi, ta ce masa ya bari abban sai dawo, za su nemi malami su yi mishi bayanin abin da yake faruwa. Abu kamar wasa ya zama gaske, don babu inda Abdulmajid zai fita ba tare da ya dawo da gudu ba, don duk inda ya je sai ya ga aljanan nan. Daidai da makaranta idan ya shiga koyar da ɗalibai sai ta biyo shi. Yana tsaka da koyar da mas ya hango ta a cikin ɗalibai, wannan karan a siffan yara ta bayyana. Abdulmajid bai san lokacin da ya wurga cik ɗin hannunsa ba ya ruga da gudu. Ɗaliban kuwa ganin malamin su ya ɗiba a guje ya sa su ma suka rufa mishi baya. Makarantar tuni ta hautsi ne ɗalibai suka rinka tikar gudu a bakin titi.
Jama'ar gari hankalinsu ya tashi da suka ga yadda ɗalibai da malaminsu suke zuba gudu akan titi. Abdulmajid da ƙyar ya ƙarasa gida, yana shiga gidan ya ga aljana a bakin ƙofa a tsaye. Ya ja da baya ya fara magana yana i'ina. Wai, wai me nai miki? Kike bibiya ta? Me kike so a wajena? Me yasa kike son ki cutar da ni? Wani mahaukacin dariya ta kwashe da shi cikin yanayi na ban tsoro ta fara nufan shi tana, Abdulmajid, baka ga komai ba tukunna. Ba dai ka iya wulaƙanta mutane ba? Zan koya maka hankali. Gobe idan ka ga wani ba za ka ƙara marmarin wulaƙanta shi ba. A haka zan ta bibiyar rayuwarka har sai ka kusa zaucewa. Abdulmajid faɗuwa ya ƙasa sumamme sakamakon ganinta da ya yi a kusa da shi. Ƙaran faɗuwan Abdulmajid da su Malam Isa suka ji ne yasa suka yo waje da gudu. A bakin ƙofan suka ga Abdulmajid a kwance. Salati Malam Isa yayi da sauri ya ɗago shi yana kiran sunansa. Hafsa tsabagen gege cewa bokitin ruwa ta kinkimo ta watsa masa a jikinsa. Dogon ajiyar zuciya Abdulmajid ya ja ya buɗe idonsa a hankali. Kuka ya fashe da shi yana, Na shiga uku na lalace. Abba, aljanar nan tana son ta zautar da ni. Ni da mai taɓin hankali ba mu da maraba. Ta ce na mata wulaƙanci, haka nan za ta dinga bibiya ta. Don Allah Abba ku taimaka min, ku raba ni da ita. Abdulmajid ya faɗa yana ƙara fashewa da kuka. Hafsa wacce tunda Abdulmajid ya fara magana ita ma take kuka domin tausayin ɗan nata. Jarumin ɗanta irin Abdulmajid gaba ɗaya ya biya rami ya susuce kamar ba shi ba. Magana ta fara tana, Malam dan Allah mu kai Abdulmajid wajen wani malamin. Ba sai mun jira dawowar Malam Saminu mai ruƙiyya ba. Idan muka ce za mu zauna jiransa ne, ba mu san ranar dawowansa ba. Gashi aljiran nan kullum sai ta tsorata shi, ba dama ya fita sai ya dawo da gudu. Idan bai suma ba zai faɗi a banɗaki. Wannan masifa da me ta yi kama? Hafsat ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Hafsa ba za ki gane ba. Malam Saminu mai ruƙiyya shine kaɗai zai iya raba Abdulmajid da wannan aljana wacce take bibiyansa, saboda shi yana aiki da aljanu. Amma duk inda za mu je sai dai a ci kuɗin mu. Yanzu ki ga Malam Jamilu. Lokacin da ya zo ce mana ya bashi 20,000 domin ya raba shi da wannan aljana domin auren shi ta yi. Ki ji fa. Amma idan wajen Malam Saminu mai ruƙiyya ne, kuɗin sadaka kawai za mu bashi ya kuma raba shi da wannan aljana. Tunda kin san shi wa aina wa addu'a ta samu sauƙi. Malam Isa ya faɗa cikin tsananin damuwa. Hafsa ta share hawayen ta ce, To shikenan malam, yanzu yaushe ne za mu koma gidan Malam Saminu mai ruƙiyya ɗin? Ka duba fa ka ga yadda ya dawo. Ai ba sai na je gidansa ba, tunda ina da namban sa zan kira sa sai na ji yaushe zai dawo. Abdul, ta shiga ciki kaji? Insha Allah za a raba ka da aljanan. Malam Isa ya faɗa yana miƙa wa Abdul hannu, wanda ya shame shame a ƙasa yana zubar da hawaye. Abdulmajid miƙewa ya shiga ciki. Jin ana kiraye-kirayen sallah ne ya saka shi ya alwala ya nufi masallaci. Don tun daga lokacin da aljanan nan ta sako shi a gaba ya daina wasa da sallah. Muhibba kuwa tun daga lokacin da Abdulmajid ya zo gidansa ya tafi take ta kuka, gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Ta rasa me yasa wannan aljana take bibiyanta ita da Abdulmajid. Laifi ne don ta taimaka mata? A haka Muhibba ta wuni kuka, sai ta yi mai isanta ta ga cewa kukan ba mafita ba ne ba, yasa ta fara tunanin yin addu'a domin ta roki Allah ya raba su da wannan aljana, ya kare su daga sharrinta. Da wannan tunani Muhibba ta dage da addu'a, babu dare babu rana, akan Allah ya raba su da wannan aljana wacce take bibiyan su. A yau kwana 4 kenan rabonta da Abdulmajid, ko a waya ba ta samun sa. Hakan kuwa ba ƙaramin damunta yake ba. Shawara ta yanke da ta je gidansu ta ji ko lafiya. Ƙarfe 3 na rana ta nufi banɗaki, ta yi wanka ta ɗauro alwala. Ta fito ta zo gaban madubi ta zauna domin ta shirya. Don so take tana ida da sallar la'asar za ta tafi gidansu Abdulmajid. Tana cikin shafa hoda ta hango wannan aljanan a bayanta. Ta zuba mata idanu tana kallon ta. Muhibba duk da ta tsorata, addu'a ta rinƙa yi a zuciyanta. Ta daure ta fara magana. Don ta sha alwashin in dai aljanan nan ta ƙara bayyana ba za ta gudu ba. Za ta tsaya ne ta tambaye ta me yasa take bibiyan su. Cikin jarumta da rashin tsoro, Muhibba bakinta ɗauke da addu'a tana karanta ayatul kursiyu. Ta juyo, abun mamaki bata ga aljanan ba. Amma tana sake juyawa da ta kalli madubin sai ta ga aljanan a tsaye. Bata tsorata ba ta ce mata, me yasa kike bibiya ta ni da mijina? Me muka yi miki? Laifi ne dan na taimake ki? Murmushi aljanan ta yi, wanda ya sa ta ta ƙara zama abin tsoro. Haƙwaranta masu kama da allura suka bayyana. Cikin muryanta mai kama da saukan aradu ta fara magana. Baki mun komai ba Muhibba, laifin mijinki ne ya shafe ki. Bayan da niyyar na cutar da ke, hasali ma son ki nake yi, domin gashinki yana burge ni. Waƙoƙin da kike sakawa a wayanki yana saka ni nishaɗi, don abin da yake kawo ni gidanki kenan. Ba abin da yake burge ni da ke kamar idan na shigo ban ɗaki na ga kina ɗan waƙe-waƙenki, gashinki a buɗe. Ni son ki nake yi, mijinki shine ya min laifi domin shine ya wulaƙanta ni. Ya mare ni akan na ce ina son sa, ya kore ni don na je bara, ya zage ni don na je gidansu neman taimako. Don haka Sai na rama abin da ya mun. Muhibba da jikinta yake rawa saboda muryanta ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Tambayanta take so ta yi, me Abdulmajid ɗin ya mata, amma sai ta ga ta ɓace. Addu'a ta ci gaba da yi, ta ci gaba da kwalliyanta. Ƙarfe 4 saura ta fito a gidan ta nufi gidansa Abdulmajid. A tsakar gida ta same su a zaune. Abdulmajid na kwance akan tabarma yana jin karatun Alkur'ani. Malam Isa da Hafsa suna gefensa. Sallama ta yi suka amsa. Abdulmajid ɗagowa yana kallonta, don yanzu haka ita yake tunani. Ya yi missing ɗinta sosai, amma babu dama ya je gidansu, don da ya fita aljanan nan za ta kunyata shi, ta saka shi gudu akan titi ko kuma ta sanya shi ya yi fitsari a wandonsa. Muhibba durƙusawa ta tana gaishe da su Malam Isa, idanta akan Abdulmajid wanda ya tsira mata idanu. Gani ta yi ya biya rami kamar ba shi ba. Take ta ji hawaye suna zubo mata saboda tausayinsa. Wai Abdulmajid ɗinta wanda baya tsoro, baya son wargi shine ya zama haka abin tausayi? Gaisuwar ta Malam Isa suka amsa suna tambayanta mutanen gida, ta ce musu lafiyansu ƙalau. Dama ta ji Abdulmajid shiru ne kwana biyu, shi ta ce bari ta zo ta duba ko lafiya, ashe ma ba shi lafiya. Dan a tunaninta Abdulmajid ɗin ba shi lafiya ne. Hafsat ce mata ta yi, lafiyan shi ƙalau, aljana ce kawai ta sako shi a gaba, tana neman ta zautar da shi. Ba shi da aiki da ya wuce gudu da zuwa banɗaki. Tausayinsa ne ya ƙara rufe Muhibba. Ta ce musu ba a banza aljan take bibiyansa ba, laifi ya yi mata. Zaro ido suka yi suna kallonta. Abdulmajid da sauri ya tashi zaune yana tambayanta, wani laifi yawa aljanan wanda su sako shi a gaba. Ajiyan zuciya ta sauƙi ta fara ba su labarin abin da aljanan ta gaya mata. Daga ƙarshe ta ce, Abdulmajid, za ka iya tuna wace ce kamara don ta ce tana son ka? Za ka iya tuna wacce ta zo bara gidanku ka kore ta? Za ka iya tuna wacce ta zo neman taimako ka zage ta? Shiru Abdul ya yi yana tunanin wa ya taɓa mara don ta ce tana son sa. Sai da ya tunani mai zurfi kafin ya tuna ya taɓa zabga wata mari don ta dage cewa tana son sa. Waiwaye. Lokacin da Abdulmajid yake jami'a, ɗan gayu ne na ƙarshe yana mugun ji da kansa. Gani yake ya fi ƙarfin 'yan matan makarantan, don a ganinsa babu ajinsa a cikinsu. Don ba laifi 'yan matan suna son sa. Hakan ya sa ya ɗaura kansa girman kai yake wulaƙanta 'yan matan. Abokansa suna ta mishi wa'azi. Wata rana suna zaune a ƙarƙashin wata bishiya shi da abokansa suna fira. Ɗaya daga cikinsu ne yake ba su labarin yarinyar da yake so a ajinsu. Dogon tsaki Abdulmajid ya ja, ya ce wa abokin nasa, amma ka yi asara, ka rasa wacce za ka so sai wannan baƙar halitta mummuna? Aljana ta fito shawagi, tana saman bishiya tana jin su. Jin abin da Abdul ya ce ya sa ta rikida ta koma mutum, mutum ɗin ma mai siffa mummuna, wanda saboda muninta ba za ka so ka ƙara ganinta ba, ga ta baƙa wuluk. Tahowa ta yi daga nesa ta nufi inda suke. Abokansa kuwa dama suna kallon mata. Hango ta suka yi daga nesa, yasa suka fara gulmanta suna cewa ba su taɓa ganin mummuna irin ta ba. Duk abin da suke yi, Abdul bai ɗago ba, amma yana jin su. Ganin da suka yi ta nufo wajensu, yasa suka ja bakinsu suka yi shiru. Suna mamakin wajen wa za ta zo. Tana isa wajensu ta sakar musu murmushi tana gaishe su. Kasa amsawa suka yi sakamakon tozali da suka yi da haƙwaranta jajaye wanda ya ƙara wa fuskanta muni. Sagir ne ya yi ƙarfin halin amsa mata gaisuwanta, yana tambayanta me take nema a wajensu. Murmushin ta ƙara yi ta ce wajen Abdulmajid ta zo. Abdulmajid ɗagowa yi da sauri don duk abin da yake yi kansa a sunkuye yake. Tozarin da ya da fuskanta ne ya sa ya ji wani irin zafi a zuciyarsa, don a rayuwarsa ya tsane ga mummuna. Gani yayi ma ta raina mishi hankali, ya za a yi mata ce wajensa ta zo. Cikin haɗiyar ya ce mata, lafiya? Lafiya take neman shi? Ba ta da wani ɓata lokaci ba, ta ce masa sansa take yi. Wani irin kwashewa da dariya abokan Abdulmajid suka yi, domin sun san Abdulmajid ya tsani mummunan mace. Dariyar da suka yi ne ya tunzura Abdulmajid. Wannan ya saka har ya zabga mata mari guda biyu lafiyayyu. Ya ce mata shi ba sa'anta ba ne ba, level ɗinsu ba ɗaya ba ne ba. Nan ya zage ya dinga zaginta. Durƙushewa ta ya ƙasa ta dinga kuka. Ya ci gaba da zaginta kamar zai dake ta, har sai da abokanayen nasa suka riƙe shi. Miƙewa ta tana goge hawayenta. Ta ce masa, don ta ce tana son sa shine ya mare ta? Daga hannu yayi zai ƙara marinta. Su Sagir suka yi saurin riƙe mishi hannu. Girgiza kai ta yi ta ce masa, ya je zai gani. Da zagi ya bi ta har ta bar gurin. Tun daga lokacin aljanan nan ta rinka zuwa wajen Abdulmajid a siffar mutane, yana wulaƙanta ta shi kuma son ransa. A lokacin da almajiran ta je gidansu yana tsakar gida yana cin abinci. Almajira ta rinka zabga bara tana neman a taimake ta domin ta ci abinci tana jin yunwa. Sai ta kai minti 30 tana bara. Abdulmajid ko ɗagowa bai ya kalle ta ba. Ganin da yi ta cika shi da surutu ne a kunne tana bara, yasa ya miƙe a fusace ya kore ta. Yana ce mata, mayya sai ka ce dole? Da dare aljanan ta ƙara zuwa gidansu, ta same shi a ƙofan gida, ta ce masa tana neman taimako, ba ta da kaya ya taimaka mata. Ganin Abdulmajid bai kula ta ba ne ba, yasa ta yi ƙoƙarin shiga cikin gidan.
Tsawa ya daka mata ya ce ajiya ta ba mutanen gidan? Zagi ya rufe ta da shi na uwa na uba ya kore ta. Aljanan kuwa ta tafi, ta sha alwashin sai ta rama abin da Abdulmajid ya mata, sai ta rama, sai ta zautar da shi, wannan kenan. Da sauri Abdulmajid ya ce ya tuna wacce ya zubga wa marin. Girgiza kai Muhibba ta yi ta ce, to ba mutum bace ba, aljana ce. Salati Malam Isa suka yi suna cewa sun shiga uku. Abdulmajid kuwa jikinsa ne ya fara rawa, don ya tuna ta ce masa ya je zai gani. Muhibba ƙara tambayinsa ta yi, ko ya tuna almajira wacce zo bara, ta ce masa tana neman taimako? Sai da Abdulmajid ya yi tunani mai zurfi ya ce mata ya tuna. Nan ma Muhibba ta ce mishi, aljanan ce. Hankalin Abdulmajid ba ƙaramin tashi ya yi ba, ya rinka kuka yana da na sani. Malam Isa kuwa jin faɗan tsakanin mutum da aljanne ya sa ya yi saurin tsoron wayansa, ya kira namban Malam Saminu mai ruƙiya. Malam Saminu mai ruƙiya ya ce masa dawowansa kenan daga ƙauye. Ai da sauri Malam Isa ya ajiye wayarsa, ya ce musu su tashi tafi wajen Malam Saminu, ba su ga ta zama ba. Ai kuwa suka tashi suka tafi. Ba su samu ganinsa ba sai wajen magariba. Suna zama ya ce musu su je su yi alwala su dawo. Dukkansu alwala suka yi, Muhibba kuwa sai addu'a take, Allah ya sa ya musu tsakani da aljanan nan. Bayan sun zauna, bin Abdulmajid ya yi da kallo. Sannan ya ce musu ya san me ke tafe da su, don aljanan ta riga su isowa wajensa, ta gaya mishi duk abin da ya faru. Don haka ta ce ya cire hannunsa a cikin lamarin don sai ta ɗauki fansan wulaƙancin da ya yi mata. Salati suka yi gaba ɗayansu, Abdulmajid kuwa ya saki tusa. Kuka ya saka yana cewa ya taimaka ya bata haƙuri, ya daina, ya tuba, ba zai sake ba. Malam Isa da Muhibba ma roƙon Malam Saminu mai ruƙiya suka yi, suka rinƙa roƙonsa akan ya taimaka musu ya bata haƙuri. Malam Saminu bai ce komai ba, ya tashi ya shige cikin ɗakin. Ya sami minti 40 a cikin ɗakin kafin ya fito. Ya ce musu ya samu ta haƙura da ƙyar, amma ta ce ba ta haƙura gaba ɗaya ba, za ta rama nan gaba yanda masu hali irin nashi za su daina. Amma ta ce insha Allahu ba ta ƙara bibiyansu ba. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba da jin abin da Malam Saminu ya ce. Magana yake so ya yi, Malam Saminu ya dakatar da shi, ya ce masa ya yi iyayensa, don haka ya je ya dage da addu'a, wannan kuma ya zai masa darasi. Addu'a ya ba su da shawarwari na hanyar da za su bi su nisanta kansu da wa'innan aljanu. Godiya Malam Isa ya mishi ya bashi sadaka suka fito. A taƙaice, washe gari Abdulmajid ya je gidan su Muhibba ya ɗauko ta bayan dogon nasiha da iyayen Muhibba suka musu. Don Muhibba ta gaya musu komai suka nufi gidansu. Suna isa Muhibba ta duro akan mashin ɗin ta nufi gidan Surayya don ta yi misin ɗinta sosai. Surayya da ke banɗaki tana wanka, ƙofar banɗakin a buɗe. Tun lokacin da su Muhibba suka tafi gida take cikin tsananin tsoro. Kwan ƙwanƙwasa mata ƙofa ba ta buɗewa, sai ka yi magana ta san wanda ya ƙwanƙwasa. Da yake Muhibba ta ƙagu ta ga Surayya ta buɗe gidan, yasa ta rinka buga mata ƙofar da ƙarfi. Tuni Surayya ta yi wurgi da soson hannunta ta ɗiba a guje. Ta yi ɗaki ta mamanta tsirara take. Tana cewa wa innahu Sulaimanu. Sai ji ta yi muryar Muhibba tana kwala mata kira. Zaninta ta ɗauka ta ɗaura, ta je ta buɗe mata ƙofar. Runguman juna suka yi suna murnar ganin junansu. A tsaitsaye Surayya ta rinka bata labarin abubuwan da suka faru lokacin da bata nan, da irin gudawan da Abdulmajid ya yi lokacin da ya zo gidansu. In ban da dariya babu abin da Muhibba take yi har da riƙe cikinta. A nan ita ma ta bata labarin abin da ya sa wannan aljiran take bibiyan su. Surayya tsoro ne ya kama ta, tana cewa Allah ya kare su daga sharrin su. A wannan daren Abdulmajid a ango yake sak, don a wannan daren ya dirji Muhibba kamar kayan wanki don an kwana biyu ba a haɗu ba. Tun daga wannan lokacin Abdulmajid baya wasa da sallah da tashin dare. Muhibba kuwa kullum kanta a ɗaure tana jin karatun Alkur'ani. Bayan shekara 2 Muhibba na asibiti tana naƙuda. Abdulmajid hankalinsa duk ya biya tashi. Gaba ɗaya ya kasa zama sai kai da kawowa yake yi. Don tun cikin yana ƙarami Allah ya jarabce shi da son wannan cikin. Bayan awa 1.5 aka shigar da Muhibba. Nurse ta leƙo ta ce Abdulmajid ya zo ya ga jaririyarsa. Matansa ta sauka lafiya. Da saurinsa ya nufi ɗakin, haina neman tuntuɓe. Surayya tana biye da shi a baya. Ganin Muhibba ta kawo da kanta ba ta kallon inda jaririyar take kwance. Bai kawo komai a ransa ba, ya nufi inda aka kwantar da jaririyar. Abin da ya gani ne ya saka shi ja da baya-baya da sauri. Jaririyan baƙa ce irin ƙirin ɗin nan, ga ta da ƙaton kai. Muninta kuwa iya muni wannan jaririyan ta haɗa. Cikin tashin hankali ya ɗago zai yi magana. Muhibba ta yi saurin ce masa ya yi shiru. A nan ta tuna mishi abin da aljanar ta ce za ta rama. Shiru ya yi bai ce komai ba. A taƙaice duk wanda ya ga jaririyar Muhibba wanda ta haifa sai ya girgiza. A haka aka lallaba aka yi suna. Muhibba ta ci gaba da kula da jaririyanta. Dan ita bata ki jaririyar nata ba. Abdulmajid kuwa shi ma haka ya rinka ririta jaririyar yana bata kulawa dan ya san abin da ya shuka shi ya girba. A haka Muhibba ta ƙara haihuwan yara huɗu, amma dukkansu kyawawa.
Zainab ce dai kawai ta bambanta a cikinsu, wannan 'yar faran. Don muni kamar a yanka a ɓoye. Abdulmajid kuwa tun daga lokacin ya daina wulaƙanta mutane, duk wannan zafin kan yanzu babu shi. Tammat bihamdillah. Masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan takaitaccen labari namu mai suna Daga Taimako. Dama gajeren labari ne, na ɗauko mana shi ne saboda mu samu mu ƙarasa shi a cikin Ramadan kafin ranar sallah, domin niyyata shi ne ranar sallah zan fara mana dogon labari, sai na ga bari in kawo mana wannan gajeren labarin wanda za mu ƙarasa sauran kwanakin Ramadan da su kafin mu fara sabon labari. To kuma ashe sai bayan sallan tukuna za mu samu mu ƙarasa shi. Saboda wannan yawan ruwa da ake ta mana cikin kwana 2 shi sa ban kawo karatun ba. Yau ma in kuna jin wannan karatun tun daga farko har kusan ƙarshen da muka zo, za ku ji irin kaman kukan menene ma zan ce, kukan kwaɗi ne ko menene, saboda irin ruwa ya sauka ɗin nan suna ta wannan koke-koken nasu. So shi sanya yana shigowa ciki duk kwanakin nan ina so in yi, in na ji wannan koke-koken nasu sai in fasa. To amma na ga lokaci yana ta ja, yana ta ja, kuma kullum sai an yi ruwan. Shi yasa na ga bari mu ƙarasa kawai labarin insha Allah, in ya so sai in rage yanzu lokacin yin karatun ya koma wani lokaci daban ba lokacin da na saba yi ba, tunda yanzu ya zamto kusan kamar lokacin da nake yin karatun yanzu ruwan ya fi sauka a wannan lokacin. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Daga Taimako. Godiya da jinjina ga marubuciyar wannan littafi wato Sadnab. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara basira, Allah ya sake fi haka. Godiya da jinjina ga fans na Ash Multimedia wayanda kuka dinga bibiyan mu tun daga farkon wannan labari har muka kawo ƙarshen shi. Muna godiya da lokacin ku da kuma kulawanku da likes da comment da kuma jimirin sauraro. Duka-duka a nan zan dakata masu sauraro, sai mu tara a cikin sabon labarinmu wanda zai zo nan ba da jimawa ba. Game da kuma labari da ake karantawa na ƙaddarar rayuwa, ina jin sorry, Zanen Ƙaddara Ta da Aisha Musa take karantawa, yanzu ni ne zan ƙarasa muku wannan labarin insha Allahu Rabbi, saboda lokacin take cikin yin karatun part ɗin da ta ƙarasa na ƙarshen a wannan lokacin mijin da za ta aura kenan a matsayin bayan sallan nan Allah ya mishi rasuwa. Da haka yanzu insha Allahu ni ne zan ƙarasa muku sauran part ɗin, ba zai wuce ma irin guda biyu bai rage. Ni zan ƙarasa muku don tun lokacin da abin ya faru ya ce mata kawai ta dakata da karatun, na ɗauke mata shi, insha Allahu zan ƙarasa muku shi. To ban samu ma na karanta muku shi ɗin ba, amma dai insha Allahu zan ƙarasa muku sauran labarin a Zanen Ƙaddara Ta kenan. Kuskure kuma da yake cikin littafin da muka karanta Allah ya yafe mana, daidai din kuma Allah ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Darasin da suke ciki Allah ya ba mu ikon amfani da su, wayanda kuma ba su da amfani a ciki Allah ya ba mu ikon watsar da su kamar yadda muka ji su. Masu sauraro, duka duka nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, bai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan Mataki dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.